Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkanin wani abu wanda yake faruwa da ƙasarmu, Allah ya kawo mana sassauci ga baki ɗaya. Allah ya kawo mana canjin rayuwa, Allah ya kawo mana rayuwa mai aminci. To, ɗan uwa, yau Allah ya kawo wannan rana, mun gama da burdi na aƙarabu, za mu faɗa burdi na ƙausu. To, Allah kuma cikin ikonsa da yake muna ba da dama ta cewan wanda ya ga da wani abu da bai gane ba zai iya tambayan mu, kuma za mu ba da amsa bakin gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu, domin wa fauqa kulli zi ilimin alim. To, akwai yan uwa da yawa wanda suka kiraye mu a lamban wayoyi daban-daban daban-daban na neman mafita kan wasu al'amura da suka shafi rayuwarsu, waɗanda suke lalle suna fuskantar ƙalubale da barazana na lalacewan harkoki, na lalacewan abubuwa, na ƙin samun aiki, na rashin cin jarabawa, matsaloli irin waɗannan ga su nan daban-daban bila adadin. To, akwai ɗan uwa na farko da ya tambaya, ba da mu muka ba da dama a tambaye mu ba, sai mu ce akwai wani mai littafi ya ce ilimin la yanfa wa jahalin la yadurru. To, shi na farko amfanin wannan magana da mai wannan littafi ya yi shine ilimin da ba zai amfane ka ba, to jahilci akan abun ya fi sauƙi. Ma'ana abin da idan ka san shi ba zai amfanar da kai ba, kuma rahin sanin shi ba zai ƙare ka da komai ba, to don baka san shi ba ba laifi ba ne ba. To, sai ya ce yana tambaya, tunda an ce kowanne abu aka buga shi yana da burjin shi, yana kuma da dalilansa da faruwarsa. Sai ce to yanzu za a iya buga sama? Sai na ce masa eh, za a iya buga sama. Sai kuma can na ta mamaki, a'a to wannan wani dalili yasa yake tunanin za a iya buga sama? Sai kuma wani an jima sai kuma wata ta kira ni sai take ce mun to yanzu kamar irin wannan abun shi ma za a iya buga shi, za a iya buga ƙasa a gano ita ma ina ce? Sai kuma sai wani sai ya ce mun to za a iya buga a wannan, za a iya bugawa kuma a gano gabas, kudu, arewa, yamma. Sai na ce masa eh, kowanne za a iya bugawa. To amma kamar wani abu, wani ilimi da Allah yake sanar da mutane, ka san akwai abubuwan da Allah ya yi su ne don mu, shi Allah baya amfani da su, kuma Allah baya hange zuwa waɗannan abubuwan. Yanzu kamar sama ne, in kana da ilimin na sammaniyan nan, akwai inda in ka je ma za ka ga ba gabas ba yamma ba kudu ba arewa. To shi waɗannan abubuwa Allah ya sa mana su ne domin su zama menene? Domin su zama wani guri ma kaji ai yana cewa farji ilbasar karrateni yanqalibu lekal basaru, sai ce kasi an wahu hasir. To kaga irin wannan zai, wannan aya za ta tabbatar maka da cewa Allah ya yi mana ita ne ya mata ado ta zamo mana wani kariya. Akwai wani guri ma da Allah yake cewa rujumal. Tambaya na farko, ita sama idan an buga sama akwai adadin da za ta bayar, kuma akwai inda in mutum yake shiga a ce yana gidan kaza, yana gidan kaza. To shi ma ai akwai gidan shi. Masu bincike sun sani akwai ƙasa, akwai sama, akwai gabas, akwai yamma, akwai kudu, akwai arewa. To amma kai mai tambaya kar ka manta, sama ita Allah ya mana ita ne don lissafi. Saboda haka sanin sama ba laifi ba ne a gurinka, kuma lalle abu ne wanda in an sanar da kai din, in akwai ilimin da zai sanar da kai a wurin yin hakan, to sai ka gaya mun ko ta private number sai ka kira ni, tunda ka ce kana bibiyan karatuttukan zaka ji, sai a baka amsa ga inda sama take. Wanda kuma ya tambaya kan ƙasa, ita ma ƙasa in an buga ta ita ma akwai nata adadin, akwai kuma inda za ta ba da. To amma ita ma Allah ya ba mu ita don mu bauta masa a kanta. Don wani guri yana cewa waje sama'a, ya sanya mana sama. Wani guri kuma ya ce Allah ya shimfiɗa mana ƙasa ta zama kaman tabarma don mu ibada a kansa. To bayan wannan, wanda ya tambaya akan kudu, gabas, arewa, su ma duka wasu alami ne. Akwai wani aya a nassi na Alƙur'ani wanda zaka ji Allah yana maganan ko ina da ikonsa. To saboda haka waɗannan abubuwa duka ba su shafi karatunmu ba, amma su ma nasu ilimi ne mai zaman kanshi kuma yana cikin wannan namu. To amma ni maganar da zan baka, wannan amsa ce wacce mai sauƙi ba mai wahala ba ce ba, amma ka kira mu ta private number sai a gaya maka ga abin da abubuwan suka ƙunsa. Gabas ga yamma, kudu ga arewa, sama ga ƙasa.
To duk wani abu wannan idan ka je ma Allah baka san shi ba, Allah ba zai tambaye ka haƙin shi ba, to babu laifi dan baka san shi ba. Duk kuma abin da in ka je Allah zai tambaye ka ya ce dan me baka san shi ba, to kuma kuskure ne ka ƙi tsayawa ka san shi. Kamar yadda mutane suke yanzu a wurin neman duniya, za ka cir da su, akwai mai digiri sama da 40, akwai mai digiri ma sama da 200, akwai mai abubuwa nau'i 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 nau'i, amma za ka zo ka samu a fannin littafin Allah sai ka ga mutum jahili ne shi, ya hau kan waccan doron ayan wacce Allah yake cewa ya alamuna zahiran min alhayatid duniya wa hum anil akhirati hum gafilun. To shi kuma wanda ya tambaya akan menene bambancin rana da wata, shi ma akwai tambayar su, wannan za mu ba da ita ita ma ɗaya bayan ɗaya. Wanda kuma ya yi tambaya akan menene bambancin wata da taurari, shi ma za mu ba shi amsa ɗaya bayan ɗaya. Sannan kuma wanda ya tambaya akan abin da yake zuwa yana rufe sama, wannan shi ma mana tambaya akan shi, za mu ba da amsa bakin gwargwado. Game da duk waɗanda suka yi wannan tambayoyi, wasu kamar yadda muka faɗe su haka, idan mun ga cewa faɗan a cikin wannan gida zai fi albarka, za mu dinga faɗa. Wanda kuma muka ga cewa mutum ya kira mu kamar haka, yanzu mun ba da ƙofa, wanda yake da shakka kan abu ya kira mu ta private number don mu sanar da shi. Don haka akwai abubuwan daban-daban. Akwai wanda ya tambaya kamar yadda na faɗa muku, menene bambancin hawa'i da ma'i da nari da turabi? To lalle tabbas wannan tambaya ce mai kyau, kuma tambaya ce wacce ta tafi akan karatunmu. Wannan tambaya ta yi kyau. To amfanin nari hawa'i shine wuta da iska. Ma'ana idan gabas ta taho da hadari, yamma ta ɗauko iska, aka haɗu, shikenan dama kamar miji ne da mata. To menene kuma amfanin, menene kuma ma'anan turabi da ma'i? Turabi shine ƙasa, ma'i kuma shine ruwa na duniya da yake yawo. Duk dai inda ruwa yake kawai sunansa ruwa, shine ma'i. To shi ma nan kamar miji ne da mata. To zan saboda haka su waɗannan abubuwa kowanne ɗan uwan kowanne ne. Wani taurarin shi ayin aka koma kan ɗabi'a, daga gabas sai yamma sai kudu sai arewa. Kai mai taurarin gabas za ka iya auren mai taurarin yamma in an koma kan ɗabi'a kenan, in an bar wani karatun. Haka mai taurarin kudu zai iya aure da mai tauraron da ya shafi arewa. To saboda haka duk taurarin in ka dawo da su kan ɗabi'a kusurwa huɗu ne: gabas, yamma, kudu, arewa, kowa a nan yake. In baka samu mutum a turabi ba, za ka samu a ma'i. In baka samu a ma'i ba, za ka samu a hawa'i. In baka samu a hawa'i ba, za ka samu a nari. To saboda haka wannan shine yasa muka ce bari mu ɗan yi tsokaci kaɗan a kai kafin in Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba da wannan karatu na burujin ƙausu. Insha Allah.